Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa da izininsa da kaddaransa ya kaddara haɗin mu a wannan yammaci na yawm al-ahad, yau 29 ga watan Jumada al-Akhirah, hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama ila al-Madinatul Munawwara at-Tayyibatu at-Tahira, 1444 daidai, wanda wannan shi daidai da kalandar Gregory, yau 22 ga watan 1 2023. Gashi mun zo za mu ci gaba da karatu a cikin littafi mai suna Tarihul Khulafa, ta'alifin babban malami Fadilatu Sheikh Al-Allamah Al-Marhum Al-Fadil Al-Hafiz Jalaluddin Imam Suyuti rahimahullah. Kuma ban manta mu wancan makon da na shuɗe mun shiga cikin tarihin Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, wanda muna cikin tarihinsa ne har yau, da irin ɗabi'un da Allah ya masa, manaqib, ayyuka yani alhamida, godaddu, ababen yabo masu daraja wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin hore masa. To na muna cikin wannan ɓangaren ne ko? To ni dai ana ban san shafin ku ba, za mu tashi ina ja inda ya ce wa Ibn Sa'ad, haka ne? Ba mun tsaya inda ya ce a wanda ya fi kama da manzon Allah sallallahu shine Alhassan dan Abi Talib ba, kuma cewa shi mai ruwayan hadithin, wato Abdullahi dan Zubair, ya ce lallai ya ga manzon Allah sallallahu yana sallah, sai ainihin yana sujuda, sai ainihin sai na Ali yana ɗan ƙarami, sai ya hau kafaɗarsa, ko ya ce ya hau bayansa, sai ya sauko kuma har ya kasance ainihin ya ce na gan shi manzo Allah yana ruku'i wata rana, Hassan ya zo kama yana rarrafe, sai manzon Allah ya buɗe ƙafansa, sai Hassan ya fita ta ɓangare, ya fita ta wani ɓangare. Na muka taya ku? Ɗayyib. Na mu tashi cewa akhraj Ibn Sa'ad, kun gani? Shafi na nawa? Shafi 151. Tayyib. To sai malam ya ce wa akhraj Ibn Sa'ad, Ibn Sa'ad ya fitar da hadithi an Abi Salama ibn Abdurrahman, daga Abi Salama dan Abdurrahman, qala, ya ce kana Nabi alaihi salatu wassalam yudalli'u lisanahu lil Hasan ibn Ali. Yace Annabi tsira da amincin Allah ya kasance yana fito da harshensa ga sai ga Al-Hasan, wato yana masa wasa haka, ina ba za mamta, yana ɗan ƙaramin ɗaukarsa, to yana fito masa da harshensa kamar yana masa wasa. Fa idza ra'a as-sabi al-khumra, khumrat al-lisan, yahushu ilayhi. Lokacin da shi Allah sai yana ɗan ƙarami, in ya ga wannan jan harshen sai ya ringa kasa, yaro yana jin daɗi, yana murmushi, yana zabura zuwa gare shi haka, saboda son da manzo wanda son yake masa. Me wannan yake koyar da mu? Karka nisantar da 'ya'yanka daga barinka, karka nuna ƙiyayya ga 'ya'yanka, ga jawo su tun suna 'yan ƙanana, ga jawo su. In baka ba sai ka waye gari ka zama kamar dodo, dodo ga matanka, dodo ga 'ya'yanka. Da za an ji pin pin da ce to matan su ce to ga musifaffen ne ya dawo, subhanallah. Yara ce ga baba ne ya zo, kaga ya zan kawo dodo ke su shige ɗaki sun gudu. Maimakon sani baba baba oyoyo san da zuwa. To wannan yana kantar da mu haka ne, ba wai kawai mu karanta wannan mu wuce ba. Maza su yana kuma irin san da yake masai na Hassan dan Ali, ina dan ƙarami, ina ba ta manta. To kai ma kai kamata ba kai ta kullun kai mu ta matan ya kamata mu dinga tausaya musu. Yanzu kai ce an baka da ɗanka ko kwana ɗaya matanka ba ta nan ta baka da ɗanka, ina ganin kuma a ce yaron irin mai kwakwazo nan ne, kila ƙarshe wani ma sai ya ji mai ciwo, wani uban bai da tausayi ya ji mai ciwo, ce kai wani sai ya ce zai mai bulala. Kaga ashe to sai mu gane mata suna da haƙuri. Baccin ɗa baccin uwansa, rashin baccin ɗa rashin baccin, amma uba ba har da ma mun shari. Wani uban ma in yaro ya da idan tana ɗaki shi ne da yaron, yaro ya dame suka ce kai fita da shi, sai ka ce ba ɗan shi ba, wanda fita da fita da shi, fita da shi, sai ka ce ba ɗan, sai ka ce wani mutum can daga ko wani agola ko wani mutum can wani wanda ba na shi ba. Allah ya sa mu gane. Wa akhraja al-Hakim, Hakim fitar da hadisi an Zuhair ibn al-Athara, daga ainihin Zubair dan, yani an Zubair ibn Arq, daga ainihin wato an Zubair ibn al-Arqam ko daga Zuhair ibn al-Arqam, kala ya ce qama al-Hasan ibn, qala al-Hasan ibn Ali yakhutub. Wani ya riga girma kenan. Yace wata rana Al-Hasan dan Abi Talib ya miƙe yana hutuba, fa kama rajulun Min yani min Uzd Shanu'a. Sai wani mutum daga kabilan Uzd Shani'a sai ya miƙe. Faƙala, sai ya ce: ashhadu laqad ra'aytu an-nabi alayhi salatu wassalam, na shaida cewa haƙiƙa na ga annabi tsira da amincin Allah saboda shi, wadi'ahu fi khibwatihi, yana ɗaura shi a gurin mayafinsa. Yafe yafe, a ina ke yafa mayafi? A to ya gan shi, ya san shi ka faɗa. Wai kula yana cewa: man ahabbani falyuhibba. Yace na ji manzo Allah cewa duk wanda yake so na to ya so wannan yaron. Wali yuballighu shahidul ghaib, kuma lalle ne wanda kenan ya sanar da wanda bai nan, cewa duk wanda yake so ni Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to lalle ne so wannan yaron da nake ɗauke da shi aka faɗa na. Ya jama'atul muslimin, a sha san ba ƙaramin mutum ba ne, babban mutum ne a cikin sahabban ma babba ne, duk da ɗan ƙarami amma kuma babba ne. Kuna fahimta? To amma an samu wasu ma zagin su suke yi. Ina nufin zagin sahabbai suke yi, tsine ba sahabbai suke yi, haka ne ko ba haka ba? Su ne suwa? Yan Shi'a, arrafida aw rawafid. Ina ba ta an fahimta. Yace walaula karamatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi mai ruwayan hadithin wato Zuhair dan Al-Arqam ya ce da ba dan karama manzon Allah tsira da amincin Allah saboda gare shi ba, ma haddathtu bihi ahadan, wallahi da ba zan gaya ma kowa game da wannan magana ba. Da ba dan karama na sallallahu ba, da ba zan gaya ma kowa wannan maganan ba. Amma tunda manzon Allah ya ce bayan ya gama sai ya ce duk wanda ke so na to lalle ya so wannan yaron, kuma lalle ne wanda ke nan ya sanar da wanda bai nan. To ya ce da ba dan karama na sallallahu ba, da bai gaya ma kowa, da bai gaya ma wani maganan wannan ba. Kuna fahimta? Ashe kenan kamar yadda manzo Allah ke cewa ne sallallahu alaihi wasallam, ayatul iman hubbul ansar wa ayatul nifaq bughdul ansar, cikin Sahih Buhari, ina jin mujalladul awwal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaman imani shine son mutanen Madina, alaman munafinci kuma kin mutanen Madina. Da wa manzo Allah ke yi? Munafikai, ɗan Shi'a da sauransu. Mutanen Madina su waye? Al-ansar. Alaysa al-muslimun al-ansar. To duk wanda ke son su to mumini ne, wanda kuma ke kin su to munafiki ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Haka wannan bawan Allah Zuhair ibn al-Arqam ce da ba dan karaman manzon Allah tsira da amincin Allah saboda gaishe ba, da ban gaya ma wani ɗaya game da wannan ba. Kun gane ko? Sai ce kana Hassan radiyallahu anhu lahu manaqibun kathira. Yace Al-Hasan Allah ya kara masa da ya kasance yana da darajoji, manaqib, darajoji da yawa. Ina ba ta mamta. Na farko dai sayyidan, shugaba ne, khaliman, mai juriya. Kasan juriya ya fi haƙuri. Ko na da haƙuri, amma ba kowa ke da juriya ba. Ko na da haƙuri dukan nan, sai dai haƙurin wani ya fi wani haƙurin wani, amma masu juriya a cikin za su samu ɗan kaɗan ne a ciki. To shi Alhassan shugaba ne, sannan kuma mutum ne mai juriya. Ya ce kuma za sakinatin wa waƙar, mutum ne mai natsuwa da kamun kai, wa hashama, mutum ne mai kunya, jawadan, mutum ne mai yawan kyauta, mamduhan, haka ne ko, mutum ne wanda ake yawan yabo, ya karawar fitan wa saif. Sayyidina Alhassan kullum yana kyaman fitinu, fitintunu yana kyaman su da kuma takobi. Dan ce takobi yaƙi kenan, to yana kyaman fitintunu da yaƙi. Tazawwaja kathiran, mutum ne wanda ya aure da yawa. Alhassan ya aure da yawa. Wa kana yujizu ar-rajula al-wahida bi 100,000, saboda yawan kyautansa ya kasance yana baiwa mutum ɗaya kyautan 100,000. Ba kamar mu 100,000 ba, mu naira 100,000 Najeriya ba. In an ce 100,000 a nan, ko ya zama dirhami ba ƙaramin kuɗi ba ne, ko ya zama azurfa ba ƙaramin kuɗi ba ne. Muna fahimta? Ashe mutum ne mai yawan kyauta. To kuma duk mai kyauta bai rasawa. Su kafirai suna cewa a cikin babu sun ce "Givers never lack, givers never lack." Kuma haka ne mana, masu bayarwa ba su taɓa rasawa, amma masu bayarwa saboda Allah ba su taɓa rasawa.
Kaddara kai ko ma mutum yana bayarwa ba don Allah yake bayarwa ba, ko kafiri ne yake yawan kyauta, zaka ga yana mai, zaka ga yana ƙara samu. To amma mu yanzu abin ban haushi shine a ce masallacin Sultan Bello yana da bukatan a yi kaza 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 kaza, a sa mai sabon carpet kafin shigowar Ramadan nan da ɗan kwana, kila ya ma kai 40 da wani abu. Ramadan bai kai ba ko bai ba 40 da wani abu, kila in ba ya kai kaza kaza kaza. Sai ga mutane an fara, to sai ga mutum ya fara wani, kowa ya fara tattaɓa aljihu. Alhalin wasu masu tattaɓa aljihun nan suna da miliyoyi a banki. Ga abin da za ka sai kanka aljanna da shi, amma kana ko da ke ba mamaki sun bari shaidan yayi katutu ne a cikin zukatansu. Domin Allah ya ce ash-shaytan ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil fahsha. Shaidan kullum yana muku alƙawari ka in ka bayar ba za ka talauce, haba ai ka bayar jiya, ya kuma ba sai ka bayar ba, wata kuma a bayar kaza kaza kaza. Sai kaga mutum kila ya zo da 100,000, one bunch of 1000 notes, nawa kenan? Ha, bundle ɗin 100,000 ya zo da shi masallaci. Lokacin da ake zuwa fi sabilillah, ya sa hannu a aljihu, ya yi ƙoƙari ya fara yaƙar shaidan. Sai shaidan ya fara alladhi wasu sai kaga yana haka, tun yana calculating ne, shaidan da yake masa whispering, yake mai waswasi, haba ka bayar jiya, ka bayar jiya, da zama ka bayar, ka bayar wata rana. Sai ga mutum ya fito da hannunsa daga aljihu kamar ba komai, amma akwai 100,000. Ya jama'atul musulmi, kuma jibi abin da manzo Allah ya ce, ya ce unfik ya ibn adam yunfaq alaik, ka ciyar kai dan adam za a ciyar a gare wa zai ciyar? Allah. Allah ya ba mu ikon. Wa akhraja Hakim, Hakim ya fitar da hadisi an Abdullah ibn Ubaid ibn Umair, an karɓo hadisi daga Abdullah dan Ubaid dan Umair, kala ya ce laqad hajja al-Hasan 25 hajjatan mashiyan. Haƙiƙa Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan dan Ali yayi aikin hajji har sau 25 da kafa. Ya je aikin hajji sau 25 da kafa, mashiyan da kafa. Kuma ku diba daga Madina zuwa Makka, kana ce ba nisa ne, ya kai daga nan zuwa Sokoto, saboda ya haura kilomita 400. Daga nan zuwa Sokoto kilomita ne, ya wuce kilomita 400. A zai kazalik alal akallin zaka Sokoto daga nan akila sai kai awa 5 zuwa nawa, hada huwa. To haka nan kuma daga Madina zuwa Makka, to a fa mota kenan zaka yi awa kaza. To ka kaddara da ƙafa, kuma da ƙafa a lokacin Allah kawai ke kiyaye, daji ne, akwai namun daji, akwai komai, amma Allah na kare bayansa. Ba fa sau ɗaya je ba, sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, sau 25 ya je aikin hajji da ƙafa sai na Hassan ɗan Ali. Wa inna naja'iba la tuqada ma'a, kuma haƙiƙa ababen kayan alfarma masu tsada tare da su ake jagora. Ma'ana saboda shi mutum ne mai dukiya, to ka kaddara irin dawakai da su alfadarai da waye abba masu tsada tare, ba shi kadai, tare da jama'a. Ka san mai kyauta ne, da haka ba shi kadai yake zuwa, tare da mutane wanda yake sponsoring. Kun kuna fahimta? A je kuma a dawo a gaba, a gaba kuma din da aka gaji a yada zango, a yi kaza kaza, a huta, a yi kwanaki, kuma a ci gaba da tafiya. Amma mu yanzu Allah ya kawo mana mai sauƙi, rahama da sauransu. Amma duk da haka wasu kaga wasu, ni na rasa abin da ke damu wasu, ko kuma me yake damu su ne ba sani ba. Mutum multimillionaire ne, amma bai taba zuwa aikin hajji ba, amma ya biya ma mutane zuwa aikin hajji har sau guda mutane 60. Kaga wannan an yi ba a yi ba.
Suna cewa wai Allah bai kira su ba.
A ƙarya ne wannan, ƙarya ne. Wanda Allah bai kira shi ba har ya ɗauki nauyin wasu. Ai duk wanda ke da nauyin je har zai ɗauki nauyin wani ya je, ai Allah ya kira shi. Kana rinka ɗora ma Allah laifi komai a ce Allah bai, wallahi ƙarya ne. Kuma wallahi in ya mutu a wannan tafarkin, wallahi sai Allah ya tambaye shi, kuma bai da hujjan da zai ba Allah. Saboda Allah shi wayi walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Allah ce wayi duk wanda adda hali da guzurin da zai je ya dawo hanya lafiya lau, to wajibi ne akan shi je ne To shi kuma sai ta ɗaukan nauyin mutane yana biya musu. Mutane wanda suka je suka aikin haji, aikin su aikin su yayi lafiya lau, amma shi fa shi ake so ya zama wajibi ya fara. Kaddara ko iyayen mutum talakawa ne, waye shi kuma ɗan su ɗin nan mai dukiya ne, waye aikin haji ya zama wajibi a kansa a cikin su? Shi. Amma sai ga wasu kuma saboda rashin hankali ya ce a ni ba zan je aikin hajji ba sai na biya mu babana. Kuskure ne, kuskure ne. To in ya mutu ba, ina nufin in shi ɗan da ya biya ba baban shi ya mutu ba, wallahi Allah zai tambaye shi, saboda yana da halin ya je aikin hajji ya ki ya biya ma mahaifinsa. Ba biya ma mahaifinsa aibi ba ne, amma shi ya zama wajibi ya fara me, ko dai ya je ya sauke, ko kuma ma in yana so ya tafi su tafi tare, duk ɗaya ne dai, ai ya je ya sauke. Amma ya zama ya biya ma mahaifinsa amma shi yana gida. Kusan wasu abu ne wai dalilin wasu dalilin ma is an unfounded excuse, wai saboda kada jirgi ya faɗi su mutu, aikin banza da wofi. To jirgi ya faɗi, ok, to ya yarda baban shi ya mutu kenan. A yi mana haka ne mana, ko ba haka ba ne? A to ya biya ma mahaifin shi saboda to mahaifin shi ya mutu kenan. Mutuwa ko ina mutum yake sai ta ne sai ta same shi. Qul innal mauta alladhi tafiruna min fa innahu mulaqikum thumma turaduna ila alimil ghaibi wash shahada fa innakum ma kuntum ta'malun, cikin suratul juma'a. Ya jama'a, to saboda haka me nan ya jama'atul muslimi, wajibi ne aka ku diba wannan bawan Allah ya je aikin haji ɗai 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 har so 25 da kafa, kuma za ta tafi da kayan alfarma masu tsada da sauransu, alfadarai waye da sauransu, kuma da sauran jama'a wanda zai ɗauki nauyi sponsor ɗinsu don su je su yi aikin wannan hajji. Allah ya samu dace. Wa akhraj ibn Sa'd, ibn Sa'd ya fitar da hadisi an Umar ibn Ishaq, daga Umar dan Ishaq, haka ne ko? Qala ya ce ma takallama indi ahadun kana ahabbu idza takallama alla yaskuta min al-Hasan bin Ali. Yace ma takallama indi ahadun, ba wani ɗaya wanda zai ainihin yi magana a gurina, wato mana a halartuwa na, kana ahabbu, wanda ya kasance ya fi soyuwa, idan ta kallama in yi magana Allah ya skuta min al-Hasan, in yi magana kai ya shiru fiye da Hasan, sai na Hasan dan Ali ibn babu. Kun ga abin da ya ce ku, ma ta kallama indi ahadun, ba wani ɗaya wanda zai magana a gurina, kana ahabbu, wanda ya kasance ya fi soyuwa, idan ta kallama in ya magana Allah ya sukuta kai ya shiru min al-Hasan ibn Ali, fiye da Hasan dan Ali. Kuna fahimta? Kuma magana ba maganan banza ba ne, magana ce ma'rufa aw al-ma'mura, magana ce sananniya ko kuma al-ma'mura wacce aka yi umarni da ita. Ko ba me Allah ya ce in za ku magana ku yi me? Ha? Fadilu. Wa idza qultum fadilu aw wa idza takallamtum fadilu, yani in za ku magana ku yi me? Ku yi adalci. Me ma'ana adalci? Ku faɗi gaskiya, ba ƙarya ba. Wa ma sami'tu minhu kalimatan kalimata fushin kaffu, ya ce kuma da ɗai ban taɓa jin maganan alfasha daga gare shi ba, illa marratan, face sau ɗaya tak. Ita ma na ɗayan barkati dalili. Fa innahu kana bainal Hasan wa Amr ibn Uthman khusuma, haƙiƙa husuma ne kasance tsakanin Alhassan da Amr ɗan Usman fi ardin, game da wata ƙasa kamar gona haka, wata ƙasa fili kamar fegi haka da sauransu. Fa'arad Alhassan amran, sai sayyidina Hassan ya bijiro da wani al'amari, wanda al'amarin da ya bijiro da shi lam yardahu Amr, shi Amr bai yadda da maganan ba. Ya bijiro magana dan a nema sasanta shi kuma ce bai yadda ba. Fa qala Hassan, to shine Hassan ya ce fa laysa lahu indana illa ma raghima anfahu, ya ce to wannan mutum Amr dan Usman bai da komai a gurinmu face abin da zai turbuɗe hancinsa, abin da zai wulaƙanta shi. Magana ba da yake nan shine ma na fosh. Sai faƙala, sai ya ce fa hadhihi ashaddu kalimata fuhshin sami'tu min, ya ce wannan shine mafi tsananin kalma ta alfasha wacce na ji daga gare shi. Shi ma gari ba ai gari ba mun ka hakikatan kalma alfasha ce, a kalma alfasha ce, amma yana danganawa da shi yadda ya magana. Kamar kai ne da ni muna rikici game da abin da ya shafi wata ƙasa fegi, ka san akwai masu wani ya siye ma wani fili, sai kuma wani kuma ya siye mu da wani, ko ba haka? To sai kaga za samu Matsala guda, matsala tsakanin mutane biyu kenan. To shine shi Alhassan sai ya bijiro da wata magana wanda yana ganin kamar za a samu sulu a wannan in an bi wannan al'amarin. Shi kuma Amru din sai ce bai yadda ba. Kun gane? To dai ce bai yadda ba, shine sai na Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu an sai ce to in kowa haka ne, to ba abin da zai samu a gurin mu face abin da zai turbuɗa hancinsa, ma'ana face wulakanci. Kuna fahimta? To shine shi mai ruwayan hadithin ya ce wannan ita ce mafi tsananin kalma ta fuhush wacce na ji daga gare shi. Kuna fahimta? Sai ce wa akhraja Ibn Sa'ad, haka ne ko? Ibn Sa'ad ya fitar da hadithi an Umair ibn Ishaq, da Umair ibn Ishaq qala, ya ce kana Marwan amiran alaina, ya ce Marwan ya kasance shugaba ne akan mu. Marwan ibn al-Hakam kenan, ya kasance shugaba akan mu. Fa kana yasubbu aliyan kulla juma'atin ala minbar, ya kasance kowace juma'a idan Marwan ya kai ya hau kan minbari sai ya zagi Sayyidina Ali. Wa Hasanin yasma'u, amma al-Hasan yana jin wannan zagin da yake yi, amma fala yuruddu shay'an, bai maida masa da martani da komai. Wani ya nuna mai haƙurinsa da juriya. In ba gaba kai zaka ji ana zagi, waye zai ji ana zagi baban shi shiru? Ana ɓata baban shi, ana faɗin maganganu na banza da sauransu a kan shi. Ai kaga ko ma haƙurin shi sai ya me, sai ya tanka, ko ba gaba. Amma Alhassan na ji bai ce komai ba. Me ya faru? Thumma arsala ilaihi rajulan, sannan sai ya aika da wani mutum zuwa gare shi. Shi wa? Alhassan ya aika da mutum zuwa gawa? Zuwa ga Marwan. Ya la, ya ce ya gaya masa, bi aliyin wa bi aliyin wa bi aliyin wa bika wa bika. Ya ce ka shiga tetayinka game da Ali, ka shiga tetayinka game da Ali, ka shiga tetayinka game da Ali, kai ma ka shiga tetayin kanka. Kuna fahimta? Kaga wannan menene wannan? Gargaɗi ne ko caution ne. Ya ce wa ma wajadtu mithluka illa mithlul bagada, ya ce ban samu kwatankwacin ka ba face kwatankwacin alfadari. Kowa san alfadari ko? Jakin daji ɗin nan. Ya ce yuqalu laha, wato yana so ya musalta yanayin shi ne. Ya ce kai ban samu kwatankwacin ka ba face kamar misalin, wato kai misalin ka kawai kamar misalin me? Kamar misalin alfadari ne. Yuqalu laha, ana ce ma wannan alfadarin, ana tambaya ana cewa man abuki, wane ne babanki? Alfadara ko ta mace ko, wane ne babanki? Fatakulu, sai ta ce ummul faras, uwata doki, uwata doki ne. Kaga wannan aika sai an kama tasha. An ce waye babanki? Ta ce uwata doki, uwata doki ce. Kaga wannan ai an kama. To wai na so ya musalta halin wannan wanda yake zagin wa mahaifinsa Marwan bin Hakam ne, cewa shi bai samu kwatankwacin misalinsa ba face kaman alfadara wata ake ce mata, wata ana tambayanta kamar ta mata aka ce man abuki, aka ce waye babanki? Fatakulu kuma ta ce ummul faras, ta ce uwata ita ce doki. Kaga ayan gama tasha, ba uba aka tambaya sai kuma ta ba da amsa da wa? Da uwa. Sai ce to kama haka ne. Kaga ya maida masa martani indirectly amma mai zafi. Wannan kamar ana iyo na ke cewa ya fi duka ko? Ina fatan mamta. Fakana lahu al-Hasan, sai Al-Hasan ya ce ma dan aiken irji ilai, ka koma zuwa gare shi. Fa qul ka ce masa inni wallahi, lalle na rantse da Allah, la amhu anka shay'a, ba zan shafe komai daga barinka ba, mimma qulta, na daga abin da ka faɗi, bi an asubbaka, shine a ce in zage ka, ba zan zage ka ba. Duk zagin da za ka yi ma mahaifina ni ba zan maida maka ba. Sai dai walakin mau'idi wa mau'idika Allah, sai dai mahaɗanmu tsakanina da kai, mahaɗana da mahaɗanka shine Allah. Ba zuwa gari za koma ba. Ya ce fa in kunta sadiqan, in ka kasance gaskiya kake a cikin abin da ka faɗi game da babana, jazakallahu bi sidqika, Allah ya saka ma da gaskiyanka. Wa in kunta kadiban, amma ka kasance ƙarya kake yi, to fallahu ashaddu niqma, to Allah mai tsananin azaba ne. An gama, ba faɗa ba komai, magana cikin sanyi amma kuma mai zafi. Ba shi kenan ba. Shi bai zage shi din ba yanda ya zagi mahaifin shi, Amma ya gaya mai magana wanda mai hankali ake cewa mai hankali shi ke ganewa. Ina ba muta kamar yadda malaman balaga ke cewa al-isharatu takfi lil aqil, wato ishara ta ishi mai hankali. A word is enough for a wise. Na magana ai mutum ya tattauna zai gane abin da ake nufi ko? A kamar mutum ya ce waye baban ka, sai ce mama na kaza, kaga bai ma fahimci maganan ba. Da uba da uwa ai ba ɗaya bane. Kuna fahimta? Wa akhraj Ibn Sa'd, Ibn Sa'd ya fitar da hadithi an Zuraiq ibn Saw'ar, daga Zuraiq dan Saw'ar, kala yace kana baina al-Hasan wa baina Marwan kalamun, an yi dan musayan maganganu, kalamai tsakanin al-Hasan da Marwan. Kuna fahimta? Fa aqbala alayhi Marwan, sai Marwan ya fuskanto zuwa ga Hasan, aka fara approaching juna. Ka san shaidan kenan, in an fara an fara me kake nufi, kama kake nufi, kaza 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 kaza, sai a fara zuwa kusa ko. To sai shi Marwan, shi Al-Hasan bai je kusa shi ba, sai shi Marwan sai tunkaro Al-Hasan, faja'ala yukallidu lahu, sai ya dora gallaza mai magana, ya dinga kausasa mai maganganu masu kaushi, kakkausun maganganu. Wal Hasan sakin, amma sai na Hasan shiru yayi, bai mai da martani ba. Famta hada Marwan bi yaminihi, sai Marwan ya je face majina, sai ya amfani da hannun damar sai face majina. A shari'ance, a musulunce, a sunnance, in za a face majina da wani hannu ake facewa? To sai shi Marwan kila gurin wushi ne ko menene, sai face majina da hannun damansa. Kun gane duk zagin da ya ma Alhassan ya mai da martani, amma Alhassan bai damu da wannan. Ku gane sabai kenan, duk zagin da za ka yi musu ba su damu ba, amma in ka kauce ma shari'a yanzu za su dawo da kai. To da ya zo yana kusance shi, yana ta tunkaro shi, yana maganganu, sai ya face majina da hannun damar shi. To anan ne fa faqala lahu Hasan, sai Hasan ya ce masa wai haka kai canka, amma alimta anna yamin alwajh, ashe baka san cewa dama an yi mana dan fuska? In mutum zai wanke fuskarsa da wani hannu yake amfani? To yace baka san cewa dama dan fuska bane, wal shimal lil farj, kuma ka san cewa hagu kuma an yi shi dan farji bane. In mutum ya yi fitsari, in zai tsarki da wani hannu yake yi? In ya yi ba haya zai tsarki da wani yake yi? To kai yanzu kuma sai ka ɗauki abin da ake na tsafta da shi, sai ka je kuma ka amfani da gurin ƙazanta kai. Kun ga yanzu duk zagin da ya masa shi bai damu ba, zagin da ya ma mafi duk bai damu ba, amma shi ya damu da kauce ma sunna da ya yi. Shi yasa nan da nan ku gane sabai su ba sa bari ta kwana, saboda ba su da tabbas ko sahabi ya ga wani sahabi ya kauce hanya kuma ya bashi, a bai bashi, saboda bai da tabbas nan da minti ɗaya zai kai. In Allah ya karɓi ran shi ya tafi haka bai mai gyara ba, Allah zai tambaye shi me yasa ka ga wani ya kauce tafarki kuma ka sa kauce kuma amma baka dawo da shi ba. To suna jin tsoron haɗuwarsu da Allah. Amma mu yau sai ka samu mutane a'a abu ne a hankali a hankali mai zabi, hankali mai zabi, ai ba faɗa bane, qala Allahu qala rasul ne. Addini ma qala Allah wa qala rasuluhu wa ma siwa zalika fa wasawis ash-shaytan. Addini shine abin da Allah ya ce, abin da manzo Allah ya ce. Komai shugabancin shugaba, duk girman malami, duk girman sarki, duk girman mai dukiya, ko ma waye shi, sai aka ga ya abin da ba daidai ba, aka tunkari shi da girmamawa, ranka ya daɗe, assalamu alaikum, gaskiya abin da kai ɗin nan ba daidai ba ne, saboda Allah ya ce, manzo Allah ya ce, ya yi sai ce bai zai yi ba. To amma mu yanzu sai muna ba mutane dama, sai muka shagwabantar da su, kamar ma muka goya musu baya su ta laifi, su ta saba ma Allah. Sai mutum ya abin da ba daidai sai a ce a abin da ya yi shiru a baya. Ko shawara kake da shi ka faɗi, ko shawara kake da shi kake gani ya dace ka faɗi, jama'a ne, gwamnati ne, waye, ka faɗi. Shawara ce ai, shawara zagi ne. La fakhran, lakin ina gaya muku ne tsakanina da Allah. So idan nake wannan abin da ake cewa an sa na kwanuka nawa, idan wannan wata ya kare shikenan kuɗin naira note 1,500 da 200 na da za su yi me? Ku cika mana, za su expire, zai na aiki. Ta yi mutane za a cutar da su. A ce ya saura kwana nawa? Takwas, takwas. Ba wannan watan ba mai 31 ba ne? To ba ta kai 31 ba? To yau ai 20 da nawa ne? 22 ne ai. So kwana nawa kenan? Tara. To so kwana tara, saboda Allah a ce so kwana tara shine nace gaskiya ya kamata gwamnatin tarayya Ta yi dibi, ta dibi mutanen Najeriya da tausasawa da tausaya ma ɗan adam, ta ƙara jan wa'annan kwanuka da ta mai da ta iyakance na cewa kuɗin naira notes na 1,500 da ɗari nawa ne 200 za su daina aiki. Saboda ƙarshe na ce na farko ba a yi wa'annan sababbin kuɗin da yawa ba. Kuma sai na ce Central Bank in question, Central Bank ya tambaye su ya aka yi, mai za ba su yi da yawa ba? Wasu ma suna cewa wanda aka yi gaba ɗaya bai kai biliyan 1 ba. To abin da bai kai biliyan 1 ba, to wayannan irin manyan masu kuɗin Najeriya, to ko talakawan Najeriya a ce haɗa su kuɗin su bai fi biliyan 1 ba? Ina tambayin ku, me yasa aka buga kaɗan? Na ce saboda haka gaskiya a diba wannan, saboda ƙarshe na ce wanda ke shan wahala shine talakan Najeriya, ko talakawan Najeriya su suke shan wahala. So in can manyan masu kuɗin ko masu yin hasara nawa masu su ba damu ba, saboda maƙudan kuɗin suna can waje. A maƙudan kuɗin suna can waje. Nan kawai Najeriya kamar wani ɗan canji ne kawai suka ɗan ijiye a bankuna. To kai ko talakan Najeriya shi wani ma a banki ɗaya yake, bai da ma wani banki, banki ɗaya yake da shi, kuma ce mai kaza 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 kaza, ce ba daidai mace. Ya kamata a duba gaskiya, in dai da tausayi da tausasawa da tausayin yan adam, to gaskiya abin a duba wannan. Kun ga wani lokaci abin da ya kamata a magana sai a yi shiru, amma abin da wani bai kamata a magana ba sai a zo a yi ta yi. That is the truth. Gaskiya dole ne a faɗe da ba jin tsoron kowa gurin faɗin gaskiya. Wasu wani maganganu, wasu abin banza wanda bai dace ma a magana ba sai a zo a ta magana. Amma abin da ya zama wajibi a magana saboda ya shafi talakawan Najeriya gaba ɗaya, sai a shiru ba magana ba. An ga shi kuma shi ke za ta ba haka, sai an zama fara shan wahala kuma sai a fara wayo wayo. A bai sa tun da farko ba to tun kafin abin yanzu za a tun kafin abin yanzu ake ne ake taransa ko. Saboda haka wannan shine. Saka kullum idan mutum ya ga wani ya mutum ya kama hanyar ya bar tafarkin musulunci ko ya kama wani abu na son zuciya, da girmamawa, ba wulakanci ba komai, amma gaskiya malam, abin da kai nan kai haƙuri, ya saba mu sunnan mu, saboda manzo Allah ya ce kaza. Bai da iko ya ce maka to ko manzo Allah ya ce ya isa, balle ka ce kuma Allah ya ce ya isa, ya ce Allah ko Allah ya ce kaza kaza. Ya jama'atar musulmi, mu da cutar da kawunan. Sai ya ce masa uffin laka, kai canka. Fasakata Marwan, sai Marwan ya shiru. Kudi ba nan an yi amfani da hikima ko ba amfani da hikima ba? Ya ɓaci Alhassan, ya ɓace shi, ya ɓace shi, ya gayya gallaza mai maganganu, ya kausasa mai maganganu masu kaushi, amma Alhassan ko uffan bai ce mai ba. Amma da ya ga yayi abin da ya saba ma sunna, sai me? Sai ya ci ana ita kaiwa ne, ya za ka face majina da hannun damanka? Baka san cewa dama don fuska ba ne, fuska ba tsafta ba ne? Baka san da dama don fuska ba ne, shi kuma hagu don farji ba? Farji yana nufin ko fitsari ko baya. In mutum ya fitsari ko baya, da me yake tsarki? Da hagu. To don me za ka sa dama? Sai ce mai wai haka kai canka. Kusan abin da ya faru, sai wannan mai gallaza masa magana yana toro ko yana cika yana batsewa, sai ya shiru, saboda wa'azi ya shige shi, kuma ya tabbatar da kuskure yi, kuma an mai gyara. Su kuma ba kamar mu ba ne. Sai ya shiru. Shirun nan ya nuna ya yi mai ya yadda. Amma mu ne yanzu ina da kama za ce wannan ya cika magana dala kuma shi kawai ya kaza kaza kaza. Za mu koma dai zuwa ga Allah. Duk da abin da kowa ya dai zai gani a kware shi wallah. In khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. Allah ya kiyashe mu. Tayyib. Wa akhraja Ibn Sa'd, Ibn Sa'd ya fitar da hadisi an Ash'ath, daga Ash'ath ibn Sawwar dan Sawwar, a rajulin, daga wani mutum. Wani ce mai al-hadith al-mubham, don aka cewa aka yi an rajulin, daga wani mutum. Wani mutum ne? Mu ba mu san shi ba, shi ma bai san shi ba. To kenan ya zama hadithul mubham. Kuna fahimta? Amma me ya ce? Kala, mutum ya ce jalasa rajulun ila al-Hasan, wata rana wani mutum ya je gurin al-Hasan, yana zuwa sai ya zauna. Faqala, lokacin da ya je, al-Hasan yana nufin miƙewa su tashi su tafi, amma kuma ya zo gurin shi ne. Sai Allah sai ya ce masa innaka jalasta ilaina, lalle kai ka zo gurinmu ala khini qiyam mina, lokacin da muka yi nufin mu miƙe mu tafi. A fata azan, Kai mana izini mu tafi. Ku jibi adalcin musulunci. Ya zo gurin Alhassan ne, amma sai abin ya coinciding, coincidence as at the time ya zo, lokacin da ya zo kuma lokacin sai na Hassan ya mai yana miƙa da mutane za su tafi gida ko kuma da wani guri haka. Shi da sai Alhassan ibn Ali sai ce masa, gashi kuma ka zo mu kuma muna miƙewa, ka yi mana izini? Kun gane maganar izini? Ka yi mana izini mu tafi ko kuwa mu tsaya? Ku diba wannan, ku diba inda ake musulunci. Inda wani ne yanzu ba na ce gaskiya ban yi izini ba, wani zai ce ina mu ne irin mutanen zo, gaskiya ban izini ba gaskiya. To shi ke nan zama sai mu zauna, sai ka tambaya abin da ka faɗa abin da ka ce, ko ka tambaya abin da ka tambaya. Kuna fahimta? Wannan yana nuna tawazi'u nawa na Alhassan da haƙurinsa da juriya da nuna kyakkyawan ɗabi'a min makarim akhlaq, ɗabi'u masu kyawu irin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Wallahi lalle kai Muhammad kana a bisa ɗabi'u masu girma masu daraja, ababan koyi da kai. To yau abin tambaya shine, muna koyi da manzon Allah yanda ya kamata? A ba maganar na ce kai ko kai, kawai mu generally musulmi muna koyi da manzon Allah yanda ya kamata mu koyi da shi? Ba ma yi. To sai mu ƙoƙari mu gyara. Generally ba wani exception, no exception, ba wani togaciya daga dukan mun shiga ciki, ba ma yi. Mafi yanci ma maimakon koyi da manzon Allah sai koyi da nasara ake yi, ko ba ka ba ne? Sai koyi da nasara. Mutum je zai ci abinci sai ya riƙe cokali da dama, me kuke kiran shi, fork da hagu, ko wuka da hagu. In ya yanko sai ya ɗauka ya ci da hagu. Ba daidai ba ne, ba laifi ba ne ka yanka da hagu, amma za ka ci da me? Da dama. Amma Yahudawa sun koya mana, sun zo sun sa mu ma ɗabi'antu. Wani yana ganin kawai shi hagun nan shi ya bi kariba. Wani ko mukullin zai riƙe sai ga ya riƙe da hagu, ko mukullin mota ne sai ga yana rikewa da hannu yana karkaɗa. Kuna fahimta? Yahudawa ne, yahudanci ne, Allah ya kiyashe mu. Wa akhraja Ibn Sa'd, Ibn Sa'd ya fitar da hadisi an Ali ibn Zaid, daga Ali dan Zaid ibn Jad'an dan Jad'an, qala, ya ce akhraj al-Hasan min malihi lillahi marratayn. Yace sayyidina al-Hasan ya fitar daga dukiyansa don Allah har sau biyu, har sau biyu, ba sau ɗaya ba ba. Wa qasama Allah malahu thalatha marrat, kai ya ma raba ma Allah dukiyansa har sau uku. Ya bayar don Allah, ya ƙara bayarwa don Allah, kuma ya ƙara bayarwa don Allah. Sau nawa kenan? Sau uku. Hatta innahu kana yu'ti na'lan wa yamsiku na'lan, har Alhassan ya kasance yana ba da takalmi ɗaya kuma yana riƙe takalmi ɗaya. Ku diba wannan ya jama'atar musulmi. Wa yu'ti khaffan, yana ba da khuffi ɗaya, wa yamsiku khuffa, yana riƙe khuffi ɗaya. Saboda kwaɗayin me? Bayarwa fi sabilillah, ya ba da ɗaya ya riƙe ɗaya, kuma wani lokaci kuma sai kuma ya ƙara ba da ɗayan. Kun ina ba da. Wa akhraja Ibn Sa'd, Ibn Sa'd ya fitar da hadithi an Ali, daga Ali ibn al-Husayn dan Husayn, qala, ya ce kana al-Hasan mutalliqan lin nisa, ya ce Alhassan ya kasance mai yawan sakin mata ne, mai yawan sakin mata ne. Wa kana la yufariqu imra'atan illa wa hiya tuhibbuhu. Amma kuma abin ban sha'awa ko kuma abin ban mamaki, kun ga ce mai yawan sakin mata ne, amma kuma ya kasance bai rabuwa da wata mace face matan tana son shi. Wa ahsana 90 imra'a, kuma Alhassan ya yi aure mata ɗai-ɗai har guda 90, amma kuma duk wanda ya sake ta sai ta kasance kuma tana son shi, tana son ya dawo da ita kuma. Wannan menene? Eh, wannan falala ce daga wa? Daga Allah, karama ce daga Allah. Kuna fahimta? Dan ce mutum ne kyakkyawa, kan kumanta an ce ya fi kama da manzon Allah sallallahu. Kun da sa a cikin annabawa wa ake misalta kyansa? Yusuf. To amma Nabi Yusuf shi an ba shi rabin kyau ne, manzon Allah ba gaba ɗaya. To kuma a ce kuma ga wani ya yi kama da manzon Allah, ya kace kaddara kyawunsa? Hadha huwa. Saboda haka Ko Alhassan ya auri mace ya sake ta, sai kuma ta tana son shi, sai dai ba za ta kalle shi ba. Saboda haka ya ce ba musulmi ba fa cewa aka yi Kano ne ce ok, tunda ba ya saki mata su 90, ni ma ban je ta auren ta saki. A'a, wannan kuma wani abu ne haka haka da kaddar Allah. Lakin kai ba daidai ba ne kuma ka je kai ta sakin matanka. Sakin mace ma in ba ya kama dole ba ba a yi, sai ya zama mutum alaƙaƙa yana tsoron kare ya kai shi hanyar wuta. To nan sai in ya kai zai kai shi hanyar wuta kuma an yi an yi an yi an yi, to shikenan sai a me, sai a rabu.
Shi kanshi da dalili ma.
Shi ma da dalili, kuma shi ma za a yi guda ɗaya. Ka san wanda ce na sake ki, wani wanda ce na sake ki saki 1000. Kaga wannan ai makaci ne. Saki 1000, a ina ke saki 1000? Ko ba gane ba? Mutum suke saki ɗaya. Ka diba halal, ka diba abin da manzo Allah ya ce, abgadul halal inda Allah at-talaq. Halal, abin da kace halal ba ya halalta ba. To amma manzo Allah ya ce mafi kin halal, halal ne fa, amma wanda Allah ya fi ki, halal din da Allah ya fi ki shine mai saki. Kun gane ku? Haka ai ta haƙuri da mata. Wani lokaci in kai ma matanka ta bata maka rai, kai ma sai ka tuna wata kana bata mata rai. In ta muna maka sai ka tuna kai ma ka sha muna na mata a baya da yawa, ai yafi nata ma, amma ta ta haƙuri, to kai ma sai ka haƙuri. Taimakanni in taimake ki ne, cuɗanni in cuɗanye ki ne, ba ni kariya in ba ki kariya ne. Abin haka tabadul ne na abubuwa, sai a ta haƙuri da juna. Kuma kan manta yanzu mutum ya yi ma matarsa irin masu yawan dukan nan, maza ce yanzu ɗayan ku bai jin kunya ya yi ma matarsa dukan, me kuke cewa da Hausa? Dukan kawo wuka da rana, amma kuma dare na yi ya ce zai neme ta. Maza ce ɗayan ku bai jin kunya, yanzu mutum ba zai ji kunya ba, bayan ma matarsa dukan kawo wuka, sannan kuma an jima da dare kuma zai ce wai yana neman ta. Saboda Allah sai an yi haƙuri kenan, sai an ta haƙuri. Allah ya sa mu dace. Lokaci ya yi ko? To masha Allah. To za mu kwana anan, sai mu tashi inda cewa akhraja Ibn Sa'ad an Ja'far bin Muhammad an abi ko? Alhamdulillah. Rabbana na'am.
Kuma kamar yadda ka ce, har wani a cikin ya ce ya je ya aure saki 90 da menene. Kaga kuma menene ma ya faru tsakanin shi da matan nan, Allah ya riga ya masu gafara. Kaga mu bamu da wannan garanti.
Babu da shi, ina muke da shi?
Ɗabi'a.
Ina muke da shi? Babu da shi wallah. Haka ta haƙuri mana, ta haƙuri. In ka san dai guda ɗaya ne za ka iya, ka tsaya ga ɗaya. In ka ga za ka iya adalci, ka ƙaro guda ɗaya, ka ƙaro guda ɗaya. In ga za ka ƙara iya adalci ma, ka ƙaro ta uku, ka ƙaro ta uku. In ka ga za ka iya ƙara adalci tsakanin su ba tare da kaza kaza so ka cika. Don babu kuma sai zan ce ka cika. Kada wani ya ce to ai an ce akwai da manzon Allah. Eh, an ce akwai da manzon Allah, amma da abin da manzon Allah ya aka ce za ka iya koyi da shi ne. Akwai khususiyat ɗinsa. Kai cewa ake ka tsaya ga huɗu, ba ce ka wuce huɗu ba. Wani yana fama da matar shi guda ɗaya, ina ɗan zama kuma dai masha Allah, har kawai kuma ya ce to zai ƙaro. Ta ce to Allah ya ƙaro man mai alkhairi. Kuma sai aka yi rashin sa'a, sai ya ƙaro masifaffiya. Kaga yanzu ya jawo ma kansa fitina, ko ba gane ba? Saboda haka Allah ne ce in za ka iya adalci ka aura har huɗu. Mutum na iya auren ma bai da aure amma ya auri mata huɗu a rana ɗaya, ko bai halatta ba? Ko bai halatta ba? Malam Abdulrahman ya halatta. Malam Abdulrahman ya tura ni wakilce shi karɓo mai aure a kawo, ya tura Malam Yunusa ya je anguwar Sanusi, ya tura Malam Ibrahim ya je anguwar Rimi, yawa, ya tura Malam Sallau ya tafi Sabon Tasha. Kuma duk a rana ɗaya ɗaura auren kuma a damai shi. Mazo zai adalci masha Allah, kuma yana da gurin zai zauna da su, kuma zai adalci tsakanin su ba tare da zalunci ba, ya halatta. Amma ka ayi abin da ka san wani wai saboda matar ta ba shi haushi ta kima shi kenan ma kawai, tunda haka ne ko dama da ba zan aure amma rin zai kara. To wannan wanda ke irin wannan gaskiya za su samu matsala. Kai da kake jigiya matan kawai tunda ta bata maka zai barka je ka aure aure, to yanzu kuma kai tsammani shedan kuma zai zo mai shikenan. Yanzu ma ta ce okay da na maka to yanzu ma yanzu ga bala'i shikenan, kaga ya jawo maka shi mai bala'i a gida. Allah ya kare. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوكي مي أداكم صلوا على النبي إن شاء الله. To wannan karatu da muka yi, abin da muka karanta muka fassara shi daidai, Allah shi data da mu da ladan. Kunan da muka yi a ciki Allah shi shafe mana, shi gafarta mana. Abin da a cikin wannan karatun da muka yi na umarni, Allah shi ba mu ikon aiwatarwa. Na hani kuma Allah shi ba mu ikon nisanta.
Dukkan musulman da suka daga annabi Adam ila al'an, Allah ka ji kansu, Allah ka ramshe su, Allah gafarta musu. Mu kuma ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka sa mu gane gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon aiki da ita. Allah ka sa mu gane ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ɗaukaka musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci, ka kaskantar da kafirai. Kowane musulmi da buƙatar ta alkhairi, Allah ka biya masa. Mata da maza musulmai masu neman aure musamman ba, Allah ka ba su na ƙwarai. Waɗanda adda shi suke neman ƙari, Allah ka ƙara musu na ƙwarai. Allah ka ba su abin da za su ciyar da kawunan su, iyalan su baki ɗai. Allah ka ba su zuriya tayyiba. Allah ka haɗa kan musulmi a bisa kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan fitin da suke aukuwa a wannan ƙasa tamu, ya Allah ka kwantar da su. Kuma da yadda zamani ya canza, Allah ka tabbatar da imani a cikin zukatanmu. Allah ka muna faka gaba ke ɗaya. Wannan zaɓe da ke tafe wata mai zuwa ne ko? Allah ka tabbatar da abin da ke shi mafi alkhairi. Kawai shi kenan. Allah ka abin shi mafi alkhairi. Allah kai ka sa abin da ya mu sani. Allah ka za mu abin da ya fi alkhairi. Allah kuma tabbatar mana da zama lafiya. Duk wanda ke neman ya tada fitina, in mai shu'an, Allah ka shirya da shi. Amma mai shirwa ba ne, Allah ka yi mana maganin sa. Allah ka muna faka gaba ke ɗaya. Akwai dan uwa kuma abokina ƙwarai da gaske, kuma babban ɗaya daga cikin manyan maluman wanda ke karatu a wannan majalisi wanda ake karantar da al'umma, Sheikh Alqadi Murtaza Nasir, wanda ya samu ƙarin girma na alkadi, ya kai matakin kadi yanzu a kotun shari'a. Su ina jin su huɗu ne ko su biyar? Yawa, su biyar. To muna fata Allah ya taya su riko. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su da adalci. Allah ya kiyaye su daga sharrin shaidan. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu muwafaqa da mu gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Sannan akwai malam shi ma ya ce amma wata yarsa operation surgery, alhamdulillah tana asibiti, amma aikin yayi kyau. To yana buɗan addu'a, muna fata Allah ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya. Haka nan kuma duk sauran ma wanda ba su lafiya a asibitoci da gida dai, muna fata duk Allah ya musu, Allah ya ba su lafiya. Wanda kuma ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayukansu, muna fata Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah kuma ya sa aljanna makoma. Akwai Alhaji Sani Di Awwal, dan babban dan Di Awwal, wanda mahaifiyarsa ta rasu ɗazun nan. Ni ban ma sani ba sai da aka zo wucewa da gawan ta anguwanmu, sai na ga wani ya tsaya, na tambaye shi, ce ai mahaifiyar Alhaji Sani Di Awwal ne, Allah ya mata rasuwa. To muna fata, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ji kanta, ya ramce ta, ya gafarta mata, ya sa aljanna makoma. Kuma jiyan ta famar shi, Allah ya san kafa kara kurakuranta. Allah shi mu mafaka gabaki ɗaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.